Amurka suna da plus de 800 bases militaires au monde. Pourquoi? Duka waɗansu positions stratégiques sun je sun kai base militaire sun aji. C'est pour contrôler les océans, pour contrôler les mers, duka waɗansu points stratégiques da suka sani nan suka je duka duniya, duk duniya. Amurka tana da gashi da suna base militaire. To daman na ce muku la première des choses da Iran za ta yi in Amurka ta kai mata hari, za ta tada duka waɗannan les bases militaires na Moyen-Orient, les monarchies du Golfe là, sun tashi daga aiki. Abin da ta fara yi, na ce kuma za ta yi fermer kin détroit de Hormuz tarihi, saboda mi? Tunda c'est une guerre énergétique ko, to in tarihi détroit de Hormuz ai ta yi acte kin dédollarisation. To shine sun rihi, tunda shi Donald Trump a sakarcin shi, tunda ya je ya kama Maduro, bari ya zo ya gama da pétrole kin Iran. De l'autre côté yanzu gashi nan na ce muku Cuba, kun ga ba a zancen Cuba ko? To Cuba tuni sun je sun yi encercler Cuba. Yanzu Nigeria c'est leur chasse gardée. Déjà sun san Nigeria a hannun su take. Na gaya ma 'yan Nigeria, na ce Nigeria is no more a sovereign country. Le Nigeria n'est plus un pays souverain. Voilà. Et le Nigeria maintenant est devenu un quartier général américain. Sai abin da suka ga dama. Tunda yanzu Donald Trump shi ya kai iya ba da injonction ga Tinubu. Tinubu ya tafi Ingila wani taro, ya ce ma Tinubu maza maza ya koma Najeriya, an kai hari Maiduguri. Kenan Najeriya ta zama gidan Donald Trump. Kenan wannan c'est question de temps. Kamar yadda na gaya muku, attaque kin Iran c'est question de temps. Na Najeriya ku rubuta ku aji. Mu abin da muke gaya muku c'est en connaissance de cause. Mun san abin da yake faruwa ne siyasar Amurka, mun san abin da yake faruwa a duniya. In ka san siyasar Amurka, su wani siyasar wani Turai, wani mi, duk wannan shirme ne. Saboda Amurka nan ne gindin gurmin. To yawanci mu 'yan Afirka abu sai ruwa ya cin mu a lokacin nan ina c'est trop tard. Najeriya yau muke ihu, yau muke ihu. Mais Najeriya yanzu c'est fini. Ouais, la situation s'est métastasée. Eh, ai kun san me métastase ko? An ce cancer ya zo métastase, ai shikenan kuma kawai c'est fini. Kawai lokaci ne za a sa a bashi lokaci na mutuwa a ce to shikenan, voilà. To wannan abin da ke faruwa kenan. Donald Trump ya ce ma Tinubu iya Ingila gurin wani taro, ya ce maza maza ka koma gidana Najeriya tana can Maiduguri an kai hari. Wa ya kai harin? Amurka ce. Boko Haram na ce muku za ta yi ƙarhi tun da sojojin Amurka suka zo za su taimaka ma Boko Haram. Waye za su kama matsala bayan Najeriya? Niger za su kama matsala. Shi yasa na ce muku l'heure est très grave. Na ce muku guguwar wannan da nake hwaɗi, nake hwaɗi. Bayan shi a lokacin da aka yi wannan taro na AES, Ibrahim Traore yake cewa l'hiver noir. Ai hiver noir kin ni ba yau ba nake hwaɗi muku shi. Saboda tuni mun san abubuwan da suka hahaka. Na ce a saman bomb muke a zamne, amma a gida za ga mutane suna cece kuce na wani wane ne, ba a yi kaza ba, ba a yi waye waye. Na ce kai Allah, mutane na sai a hankali. To Allah ka taimake mu. Kawai mu yanzu abin da za mu yi shine addu'a. Addu'a wallahi ita ce za mu yi. Rasha mu san yanzu yanda za mu yi Rasha in ma kaka ne accord de défense mutuelle muke yi da su, yanda za su kama mu lokacin da waɗannan turawan za su ce su kama hari. Tun da yanzu ai wannan duka cece kuce da Union European ta tado take yi, yanzu sun ga abin da schéma kin Donald Trump ne za su yi. Tunda Donald Trump ya buɗe musu ƙofa, y a plus de droit international. Kenan à n'importe quel moment ils peuvent venir nous déstabiliser, ils peuvent amener donc leur gashi da suna arsenal de guerre su kawo su ce to bari kawai su fara kai mu yaƙi ko su fara kai mu hari. To mu ma dole yanzu wannan les bases da aka zo suka kewaye mu, tunda anan ga asena sun ce wannan Golfe de Guinée kin il faut que a ce kawai sun yi maîtrisant ta duka, sun amshe ta daga hannun wani Rasha, wani China, wani waye. To voilà. To yanzu wannan Golfe de Guinée yanzu duk ba sun kewaye mu ba. Yanzu Benin ba suna da wannan gashi da suna ba base, yanzu Nigeria ba suna da base ba, Cote d'Ivoire ba suna da base ba, Mauritania ba suna da base ba, Guinea can yanzu menene duka ba suna nema ba, duk yanzu ba sun kewaye Golfe de Guinée ba. Me ya saura? Duka suna da base militaire anan. Ya zami yanzu can na gaya muku Benin akwai force spéciale américaine, Benin akwai base militaire française suna nan, c'est ne caché de personne. Ba yau ba shugaban kasa yake hudi, ba yau ba yake hudi. To mu waɗannan sauran shugabannin ƙasashen na Afirka suna ganiya ba su ganiya. To bakin mutum yanda aka yi esclavagisé kin shi, yanda aka yi colonisé kin shi, jusqu'à présent il ne prend pas conscience de son existence. Babu ruwansu, babu ruwansu. To Afirka abin tausayi ce ko yanzu. Wallahi mu abin tausayi ne, ina gaya muku halin da muke ciki. Wannan abin da nake faɗi, schéma kin da nake baku, abin da ke faruwa kenan. Kenan mu mu samu kwanciyar hankali dole il faut que mu ma a ce mun yi repousser kin waɗannan les bases militaires là da suke a nos alentours quoi. Na Benin kin wannan a ce yau in wani abu ya nan wa ba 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 a ce inda muna da ƙarhin kamar irin na Iran, a da ƙarhi ne za mu tada su, mu tada horon shi daga aiki ma iya yanzu.
Ga American nan suna nan, ga horon shi tana nan. Yanzu de l'autre côté, shi wannan yaron dan gidan Idris Deby, gashi nan yanzu Macron iya janyo shi. Saboda mi? Saboda a ƙara ka matsala a Niger. Wa ya san yau iya can, yau iya nan, ba ka ga danga, ba ka da abin ne, a rasa mi, ya zama hankaka. Ka rasa ina za ka yi wannan kinshi, ina za ka ajiye shi. To ga abin da ke samu mu nan. To ni wannan shi yake tada mana hankali, shi yake tada mu hankali. Kuma baki wanda muka shiga saboda mu tsirar da rayuwar 'yan ƙasashen mu ne. Mu ba wai mun shiga wani combat ba ne saboda kawai neman wani abu wanda mutane suke yake ba su wahala a yanzu, neman wani position na man, neman su samu kaza, neman ai kaza, ana cece ku ce ba ai ba kaza, ba ai kaza, za a ka dosiyan wane ne 2000 waye a komo. Wannan wasu ne aka sa kawai ga su nan kawai ai ta hayaniya ta kawai ta ɓata lokaci ba gaira ba ɗan dalili. Ku ga yaƙi iya fuskanto ku. Ha, me yasa kullum magana da nake na mobilisation générale, sojoji nace ana ɗauka, ana ɗaukan garde républicaine, ana ɗaukan waye, makamai, mu ci gaba da sayowa, accord stratégique wannan da muke, accord militaire da sauransu, mu yi shi da Rasha, mu yi shi da Iran, mu yi shi da gata da suna Algeria. Algeria yanzu saboda wannan gazoduc kin wannan muna iya mi même accord de défense mutuelle en cas de guerre ko en cas d'attaque aka yi attaquer Niger da wani, Algeria tana iya shiga. Wannan ya iya taimaka mu sosai tare da Algeria, tunda Algeria c'est une puissance régionale, kuma suna da su ma des systèmes de défense anti-aérien sophistiqués. Kenan duka suna iya duka, tunda abin in aka yi déstabiliser kin Niger, Algeria ita kanta ta san ita ma ta shiga uku. Saboda mi? Saboda guerre énergétique ne. Kenan gaba ɗaya ne za a bi a sace pétrole kin da gas kin na Algeria kin da na Niger da na Nigeria da uranium kin namu da saura. Shine yanzu horon shi take envisager ta yi. Ku gane, duk wannan abu na parlement, gashi da suna European da wani, duka wani abu ne kamar warning ne ake bamu, ana bamu warning ne mu shirya mu wannan duk mu maida musu, mun maida murtani, abu ne mai kyau, mun yi ta maida musu murtani. To amma yanzu kuma hallo mu shiga shirin ko ta kwana da sojoji da makamai da yanda za a yi ganuwa en cas d'attaque. Ya zami yanzu shine maganar en cas d'attaque, kaka ne zami, ya za mu shishire position kinmu, ya ne zami, ina ne in aka wannan, kamar yanda Iran suka yi ta yi, suka yi ta yi. To mu yanzu wannan abin gashi nan muna ganin shi ya zo ƙofar mu, ya zami? Wannan ita ce maganar. Shine abin da za mu yi, mu ci gaba da addu'a Allah ya kama mu. Ba mu da wani gata sai Allah, ba mu da gata sai Allah, sai wannan irin wannan accord kin da za mu yi tare da kamar Russie. In 'yan Rasha ne yanzu, 'yan AES za su yi renforcer su gani yadda za su yi wannan abin da Union Européenne ta yi. Wannan kukan kurciya ne, kukan kurciya ne, mu gane. Wanda ya san siyasa, to wannan kukan kurciya ne. Kamar yanzu duka prémices ne na yaƙin shine aka fara kenan. Ba wani yanzu ba wani tace tace ba, tunda duka tous les démarches da ya kamata su zo su yi su gani sun ka hargitsi a Niger, ils n'ont pas réussi. Ah, ils ont passé par la CEDEAO, ça a échoué. Nace muku après ça, ils vont intensifier les attaques terroristes. Ça n'a pas marché. On est en train d'endiguer le terrorisme. Maintenant, qu'est-ce qu'ils vont faire? Yanzu za su gani, to su je su ƙara shawara, waɗannan mutanen ya kamata kawai gami guda kawai mu zo mu sayan da za mu kirkiro hanyar da za ta ba mu dama mu kai musu yaki. Tunda yanzu Donald Trump ya kai iyaka, ba sai ya je ya nemi wani resolution ba ta ONU da wani mi, kawai sai kai hari. To mu ma muna iya mu yi, tunda duniyar ta koma haka. To kenan mu kuma ya za mu, tunda mu ba mu da wani ƙarfi, wani ONU, wani waye, duk wani requête da muka kai ONU an diba su, wa ya diba su? To on vit dans ce monde là, on vit dans une jungle, c'est la loi des plus forts, kamar yadda Thomas Hobbes ya ce, ah, là où l'homme devient un loup pour l'homme. To on vit dans ce monde là, ya zami? To wannan shine, mu tashi ga addu'a, mu tashi 'yan ƙasashen mu, mu tashi ga addu'a, ƙasashen AES, mu tashi ga addu'a, shugabanninmu na AES, mu san cikin halin da muke, mu san cikin halin da muke. Yanzu Donald Trump tun da ya zo ya ka sabuwar doctrine. Eh mana, Donald Trump ya ce il s'en fout du droit international. Ya ce rien ne peut l'arrêter si c'est pas sa conscience. Kowa ya ji wannan, kun sani, mun yi fashin baki a game da shi. To wannan shine ababen da suke faruwa yanzu. Horon shi Macron ya je ƙasashen Laraba, ce tun da gasu suna da makamai ba su iya halba ba, su bashi. Iya neman taimako, ya ce ba su da munition, ba su da missile. Horon shi ba ta da wani missile. Porte-avions kinsu tsoho guda, Charles de Gaulle, ya tafi waye je ka agaji wai a buɗe da Détroit Hormuz. Da ya ji labarin su alkiyama da su Shahid da su Khaibar da su waye, ya ce a'a, ya ce ma Donald Trump kamun dan afuwa, saboda ba ni so Iran ta je ta riƙa saka mini wayannan alshahid kin nan, ta je ta riƙa saka mini alkiyama ta tashi da ni. To Iran kuma ta gargada, ta ce duk ƙasar da ta shigo to sun zama co-belligérant kenan, sun shiga yaƙi da su. C'est comme ça. Wannan yaƙi kuma Rasha tana ciki tsumu tsumu, tana taimaka ma Iran. Kamar yadda na ce muku, c'est la troisième guerre mondiale qui est en cours.
Wannan fashin baki ba yau ba muka yi, muke shirye-shiryen yaƙin duniya na uku, shirye-shiryen yaƙin na duniya na uku, wanda daga nan zai huce guerre civilisationnelle, daga nan zai tafi almalhama. Duk abin da nake faɗi muku dalla dalla, ku tsaya ku yi nazari me yake faruwa. To bisa kan ala basiratin muke muku shi, ba wani shaci faɗi ba ne za mu muku wanda kawai nasarai ne. Abin da muke faɗi ba tsoro muke ba mutane, wallahi abin da zai iya faruwa ne. To Allah ya sa mu gane.